Tarihin Hausa da Hausawa. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu, wanda a cikinsa muke kawo muku tarihin asalin Hausa da Hausawa. A yau za mu duba tarihin garin Daura da kuma matsayin Daura ita kanta a tarihin ƙasar Hausa. Daura wani gari ne mai tarihi, kuma ɗaya daga cikin garuruwan ƙasar Hausa. Mutanen da ke cikinsa Hausawa ne, kuma kamar sauran 'yan uwansa Hausawa, har zuwa yanzu babu haƙiƙanin daga inda suka fito, sai dai bayanai na tarihi da suke ta fitowa akan asalin inda suka fito ɗin. Ko da yake dai wani marubuci mai suna Dr. Ismaila Tsiga a littafinsa Sarauniya Daurama ya ambaci cewa wai asalin mutanen da suka fara zama a Daura Falasɗinawa ne, waɗanda suke da kaka wai shi Najib. Haka kuma shi Najib ɗin yana da wani ɗa wai shi Abdulkadir, wanda ya baro gida Falasɗinu ya dawo Libya da zama. Daga nan kuma ya sake ƙaura ya koma wani gari wai shi Trablus, duk a yankin ƙasar Libya. Bayan ya ɗan zauna kaɗan sai kuma ya fushi ya nufo kudu, bai zame ko ina ba sai da ya iso tsohon birni wato Daura. Bayan ya sami 'yar makwantar ruwa wacce ake kira Kusugu. Abin da dai masana tarihi suka fi ambata shine kasancewar mutane a tsohon birni tun da daɗewa, kuma sun samu ci gaban rayuwarsu da yadda ake yin sarauta, ga kuma sana'o'i kamar su noma da kiwo da farauta. Sai dai kawai suna fuskantar matsalar rashin ruwa, domin kuwa an ce sukan haƙa rijiya gaba 50 zuwa 80 ko fiye kafin a tarar da ruwa, wani zubin ma ba a samu samsam. Saboda haka an ce haƙa rijiyoyi fiye da 3,000 a garin don neman ruwa a wancan lokacin. A bisa tsarin rayuwar wannan gari, mata ne ke yin sarauta ba maza ba, kuma duk matar da ta ci sa'a ta yi sarauta ana kiranta da magajiya. Sannan an ce wai tun mace na da shekara 10 ake ganewa idan za ta yi sarauta. Saboda haka idan an gane da haka, to ba a ƙara barinta ta fita ko da ƙofa, sai dai a ajiye ta a cikin gida a yi ta yi mata wasu al'adu da ba za ta yi sha'awar ɗa namiji ba. Kuma tana ƙara girma ana ƙara yi mata abubuwan al'adun, ta yadda har idan ta balaga za ta yi ta cuɗanya da maza, amma ko kusa sha'awarta ba ta kai gare su ba. Don haka babu maganar aure kenan ga kowace sarauniya samsam. Kuma a tsarin mazauna wannan gari na Daura a wannan lokaci, bisa ga al'ada sarauniya ba ta yin shari'a, sai dai akan naɗa sarki wanda kan yanke hukunci bisa izinin magajiya. Amma inda ake gane bai yi gaskiya ba, to sai a cire shi a naɗa wani. To idan muka lura sosai sai mu ga cewa mutane sun daɗe a zaune a tsohon birnin Daura, har ma sun samu hanyar ci gaban rayuwarsu ta yadda ake yin sarauta. Kuma ma abin ba a nan kawai ya tsaya ba, domin kuwa tarihi ya nuna cewa an samu sarauniyoyi tara waɗanda suka yi mulkin Daura kafin Sarauniya Daurama. Ga jerin sunayensu kamar haka: akwai Sarauniya Yakuno, akwai Gafani, akwai Sarauniya Wawaina, akwai Sarauniya Yakanya, akwai Sarauniya Indari, akwai Sarauniya Katsinta, akwai Sarauniya Yakaso, akwai Sarauniya Gidirgidir, akwai Sarauniya Wahazama, sai ta goman tasu Sarauniya Daurama. Sarauniya Magajiya Daurama dai ita ce sarauniya ta 10 kuma ta ƙarshe a tsarin sarautar mata a Daura, domin kuwa daga kanta maza suka karɓa har zuwa yau. Ita kuwa Magajiya Daurama mai arzikin gaske ce, domin an ambaci cewa tana da garken shanu da ake yi mata kiwo, kuma a sanadin kiwon ne aka samo sabon birni. An ce daga cikin garken Magajiya Daurama akwai wani bajimin sa wanda shi baya shan ruwa tare da 'yan uwansa, sai dai an zo ba su ruwa sai ya raɓa ya yi tafiyarsa. Kuma kafin 'yan uwan nasa su gama shan ruwa sai a ga ya dawo. Ana nan har makiyayin nan na Daurama ya lura da wannan bijimi.
Ya dinga ba da labari a cikin gari. Har labarin ya je ga kunnen Daurama, sai ta umarci makiyayin da ya gano inda bajimin nan ke zuwa. Sannan sai ya bi shi a hankali a hankali, sai ya ga bijimin nan ya keta daji ya shige cikin wata duhuwa. Da ya isa sai ya ga ya durƙusa ya sanya kansa cikin wani kogo. Can da ya jima sai ya ɗago kansa ya kamo hanya zuwa wurin 'yan uwansa. Bayan da bijimin sannan ya wuce, sai makiyayin ya je ya leƙa cikin duhuwar da bijimin san ke sanya kansa. Sai ya ga ashe ruwa ne kwance fari fat. Bayan makiyayin ya dawo daga kiwo, sai ya kwashe labarin abin da ya gani game da bijimi da kuma ruwa ya gaya wa Magajiya Daurama. Ita kuma da jin wannan labari na samun ruwa sai ta yi murna da farin ciki ƙwarai da gaske. Kana ta bayar da umarnin a tura mutane da kayan aiki don gyara wannan kogo da gefensa kamar rijiya don samun ruwa cikin sauƙi. Amma fa shi wannan kogo inda aka samu ruwa ba cikin gari inda mutane ke zaune yake ba, a can wani guri ne daban. Sai Magajiya Daurama ta yi umarni a tashi daga inda ake a zaune a koma can kusa da ruwa. Bayan mutane sun yi ƙaura zuwa can, sai suka ringa kiran wurin da Sabon Birni, can kuwa inda suka baro da Tsohon Birni. Bayan tarewa a Sabon Birni, wato Sabon Birnin Daura, an ci karo da wata babbar matsala wacce ana murna an samu ruwa, ashe tsugune bata ƙare ba. Domin kuwa wai a cikin wannan rijiyar akwai wata macijiya da ke karanta wa mutane jin daɗin ɗiban ruwan. Domin kuwa ba ta barin su su ɗebi ruwa daga bakwai sai bakwai, wato dai daga rana ta farko a sati sai wata ranar ta farko a wani satin, wato sai bayan kwana 7 kenan. Idan kuwa mutum ya yi gigin ɗiban ruwan, to sai macijiyar nan ta riƙe gugan, kuma idan har ya matsa sai ta biyo igiya ta sare shi ya mutu. Don haka dole dai ka dinga yin haƙuri daga mako sai mako. A taƙaice wannan shine tarihin mutanen Daura kafin zuwan wani wai shi Abu Yazidu ko Bayajidda, wanda mun ba da tarihin zuwansa da kuma yadda har ya auri Sarauniya Daurama. To kafin mu shiga labarin wannan mutumin da akasari kowa ya sani, wanda tuni mun ba ku labarinsa, ya kamata mu yi ɗan tsokaci game da irin gunagunin da masana tarihi ko da sauran jama'a masu nazari sukan yi game da labarin nan na Sarauniya Daurama ko birnin Daura gabaki ɗaya. Misali, mun yi magana kan Magajiya Daurama a matsayin sarauniya ta 10 a Daura. To amma gashi sai ba a bayyana cewa su waɗanda suka yi sarautar kafin ita yayyanta ne ko iyaye ko kakanni. Hasali ma dai tarihi bai bar wani bayani a kansu ba. Balantana irin aikace-aikacensu, kai ba ma su kawai ba, har Magajiya Dauraman ba a san irin aikace-aikacenta ta fuskar mulki ba. In banda maganar gyaran rijiyar Kusugu, wadda daga ƙarshe ta yi umarni a koma can, sai tuɓe sarki da naɗa shi. Haka ma ba a san yadda wannan macijiyar ta kasance a cikin rijiyar Kusugun ba. A taƙaice dai dalilin haka dai shine abin duk labarin kunne ne ya girmi kaka, wato wane ya ji ga wane kenan, adabin ka ne ba rubutacce ba. Wato dai labarin baka kenan wanda Turawa suke kira a tsarin ilimin tarihi da oral tradition, wanda masana tarihi da yawa sukan ce yana da rauni matuƙa. Saboda haka sanin gaibu sai Allah. Mu dai za mu yi amfani ne da abin da ya zo hannu kawai tare da yin tsokaci. Mun gode da sauraronmu, sai ku saurare mu a sati na gaba domin jin mu da sabon bayani akan ci gaban tarihin Hausa da Hausawa. Mun gode.